Bismillah Allah Ubangiji mu sai Musa basmala. Ruhi da basmala dariya ce in ji Ubangiji. Baba Atiku Abubakar, ɗan Nijar ne muka so maka. Shi yasa aka yi mana gayyata, Aliyu shi ne ya yi mana gayyata, ya ɗauki nauyin waƙoƙin duka. Ina fuska ga darajar Adam, aka ganka Atiku yana zuwa, makiya suka ganka gudu suke, aka bar musu dole su firgita. Wani na Atiku Abubakar, Baba Atiku Abubakar. Dan labarin da ya haɗa dukkan sassan duniya, Baba Atiku Abubakar, duk ƙasashe namu na duniya, zancen PDP ne ake ta zama rana hasken duniya, Baba Atiku Abubakar. Ruwan dare mai gama duniya, mai baiwa daga wahidu na gama gauta dole su dangana, wanda sun san ba tere musu, Baba Atiku Abubakar. Makiyanka suna maka hasada, ko bar su sai maka hasada, Atiku zaki sai ga hasada, Baba Atiku Abubakar. Yan Najeriya da ku da mu 'yan Nijar dai muke, Alhassan da Husaini akan muke, Baba Atiku Abubakar. PDP sai dai gayyata, Allah 'yan Najeriya, duk jam'iyyar da take Najeriya, in dai ba PDP ba ce mu tattara su mu ba kai lafiya, mu bar su dole shi ya fiye mana, don su ta mana tarbiyya. Baba Atiku Abubakar. Najeriya babbar ƙasa ce a faɗin duniya. Kenan mulkin Najeriya ya zama tamkar mulkin duniya. Wanda kan mulkin Najeriya sai da ilimin Islamiyya. Dan ya san haƙƙin ɗan adam kuma ya yi karatun jami'a. Shi sai mulkin Najeriya. Sai Atiku Abubakar.
May we appeal to the security personnel to please allow our people to enter the stadium. Our appeal to the security personnel, do your due diligence and allow our people to enter the stadium, please. The gate outside is getting crowded. If you don't allow them easy egress, they will create some stampede. Please allow them to enter the stadium peacefully. They are not causing any confusion. They are coming in to listen to their leaders. Please allow them to enter peacefully. By the same token, I would like to appreciate the presence in our midst of Their Excellencies, the wife of our principal and leader, Hajia Titi Abubakar, is already here in the stadium, and my colleague had also announced the presence of Hajia Rukiyatu, the princess. Very shortly, they will do a better introduction in the vernacular language. I also appreciate the children of our principal who have come into this stadium to help to cheer on the crowd. I welcome in a special way Muhammad Atiku Abubakar and Zainab Atiku Abubakar. You cannot mention the Atiku family without calling the Kwarangas. Kwaranga, who are also here in this stadium. Sure.
PDP! Power to the people! Ai ɗazu mun gaya muku cewar matar shugaban ƙasa na jiran gado, Princess Rukayat tana nan, amma yanzu ita ma
To ba sauraro, Kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, a wuri ya ɗan fara ɗaukar harami wanda ake dakon zuwan Atiku Abubakar, kuma a kowane lokaci zai iya zuwa wannan taro da yake gudanar da yaƙin neman zaɓensa a nan jihar Kano. Zalika guri yana ta ɗaukar harami, kuma ana ta ba da damammaki domin al'umma su samu su shigo wannan guri don dakon shigowar shi kansa Alhaji Atiku Abubakar. Masu sauraro, shafin Aminci Rediyo na Facebook kuke tare da ni Aliyu Safiyan Alhassan da nake jagorantar gabatar muku. Kuma kada ku manta, zuwa an jima kaɗan zarar za mu wato kawo muku yadda za ta wakana kai tsaye a wannan. To gabanin wannan dai, matan Nijar ne suka taka, suka yi rawa, suka yi wato suka ɗan tattaka a yanzu haka. To ga shi nan kuma suna ta dako domin a ƙara ba su dama su. To mutane ne dai ake ta ba da dama domin su shigo kamar yadda aka faɗa.
Su shigo wajen nan domin dan al'umma aka tanadi wajen. Saboda haka tuni yanzu ba Bai Adamu Mustapha yana kira da sakataren Sababalan Barista a kyale mutane su shigo.
To, kun ce mu ba su minti nawa? To, za mu ƙara musu minti 4 saboda su marabci mamanmu, wadda ita ce matar shugaban ƙasa mai jiran gado, insha Allahu, Hajiya Titi Atiku Abubakar, ita kuma take shugaban SHE She Campaign. To da Allah matan Nijar, ku zo ku rera mana waƙa wa mamanmu da kuma Princess Rukayya Atiku Abubakar, duk suna da wurin. Kuma wa dama musu. DJ, DJ, DJ. Matan Nijar, DJ, DJ.
Bismillah, Allah Ubangiji, mu komai sai mu sa basmala. Ya ita basmala, dariya ce in ji Ubangiji. Atiku Abubakar, ɗan Nijar ne muka zo maka. Shi yasa aka yi mana gayyata, Aliyu shi ne ya mana gayyata, ya ɗauki nauyin waƙoƙin duka. Ina gaskiya tare ɗan adam, aka ganka Atiku yana zuwa, aka ya suka ganka gudu suke, aka bar musu dole sun firgita. Farko da Atiku Abubakar, Baba Atiku Abubakar. Labarin da ya duniya, Atiku Abubakar. Sai namu na duniya, sannan PDP ne ake zaba mana duniya. Baba Atiku Abubakar.
Duniya. Wayo Allah ɗan adam ya titi ne. Allah baya faɗi.
To, masu sauraro, kamar yadda kuke gani, abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci, jiri dai guri yana ci gaba da ɗaukar harami, kuma kamar yadda aka faɗa, manya-manya daga cikin wato 'yan tafiyar Atiku Abubakar suna ci gaba da zuwa wannan waje don a tabbatar da cewa tsari ya tafi yadda ya kamata. Aminci Radio, mita 103 zangon FM, daga nan lamba 2 kan titin Independence a birnin jihar Kano.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.